Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta kaddamar da aikin yashe magudanar ruwa a jihar. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da aikin yashe magudanar ruwa yayin da damunar bana ke shirin kankama. Kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano, Dr. Dahir Muhammad Hashim ne ya kaddamar da aikin a ranar Juma'a a shataletalen Babban Gwari da ke birnin Kano. Da yake zantawa da manema labarai yayin kaddamar da aikin, kwamishinan ya ce magudanan ruwa ya zo a kan gaba bayan rahoton hukumar kula da yanayi na ƙasa NIMET, wadda ya yi hasashen cewa Kano na cikin jihohi da ke fuskantar barazanar ambaliyar ruwa a daminan bana. A cewarsa, hakan ya afku ne sakamakon zubar da bola barkatai wadda yake sanadiyar toshewar magudanan ruwa a jihar. Ya gargaɗi al'umma kan zubar da shara a magudanan ruwa, inda ya ce gwamnati na aiki wajen daƙile wannan ta'adda domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Yashe magudanan ruwanmu a yayin da damunar bana ke kankama abu ne mai matuƙar muhimmanci domin kare lafiya da rayukan al'umma. Wannan aiki ya zo daidai a lokacin da hukumar NIMET ta lissafo wasu jihohi da ke fuskantar haɗarin kazamar ambaliyar ruwa, ciki har da Kano. Saboda haka dole mu tashi tsaye mu daƙile wannan barazana don kare rayuka da dukiyoyin al'umma, in ji Tahir. Sai dai kwamishinan ya ce akwai buƙatar samun haɗin kan al'umma, inda ya kira da jama'a da su daina zubar da shara a magudanan ruwa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.